To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Sarfilu da kanan labarai.
To Maryam, jiya Laraba zaɓaɓɓen shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump ya ce zai naɗa Laftanar Janar Keith Kellogg mai ritaya a matsayin mai taimaka shugaban ƙasa kuma manzo na musamman na Ukraine da Rasha. Amurka na shaida wa Ukraine cewa tana buƙatar ta samar da ƙarin sojoji domin ƙarfafa dakaranta da aka kashe a yaƙin kusan shekaru 3 da take yi da mamayar Rasha. Haka kuma za a ji cewa ma'aikatar baitul malin Amurka ta akaba jami'an tsaro da na majalisar ministocin ƙasar Venezuela 21 da ke goyon bayan Nicolas Maduro takunkumi.
To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa hukumar zaɓen ƙasar Ghana ta sanar da takaita yawan kafofin yada labarai da za su shiga cibiyoyin tattara sakamakon zaɓe na jihohi a lokacin babban zaɓen ƙasar da ke tafe. Lamarin da ya janyo suka sosai daga wasu 'yan jarida.
Sunana Abbas Ayyub Baba Guni. A gaskiya kan wannan sanarwa da hukumar zaɓe ta fitar abu ne mai kyau, amma da so samu ne a hukumar zaɓe ta sake yin nazari yiwuwar za a iya faɗaɗa adadin 12 kaɗan.
Muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Bayan haka za ku ji cewa jami'an kwastam daga ƙasashen Afirka ta Yamma da ta Tsakiya sun fara wani taro a jiya Laraba a birnin Yamai na Jamhuriyar Nijar don bitar halin da ake ciki a sha'anin kasuwancin ƙasa da ƙasa, tsaron iyakoki da dai sauransu. Sannan kamar yadda muka saba a kowace ranar Alhamis a wannan lokaci, yau ma za mu kawo muku shirin Domin Iyali wanda ya ci gaba da tattaunawa akan batun tasirin dokar haramta cin zarafin mutane da ake kira VAPP a taƙaice ta Najeriya. Amma yanzu dai sai a gyara zama a saurari labaran duniya kashi na farko.
To jama'a, salamu alaikum, ga labaran duniya. Jiya Laraba zaɓaɓɓen shugaban Amurka Donald Trump ya ce zai naɗa Laftanar Janar Keith Kellogg mai ritaya a matsayin mai taimaka shugaban ƙasa ko manzo na musamman na Ukraine da Rasha. Kellogg shine babban shugaba a kwamitin tsaro na Trump lokacin gwamnatinsa ta farko, kuma shine mai ba tsohon mataimakin shugaban ƙasa Mike Pence shawara kan harkokin tsaro. "Tare za mu tabbatar da zaman lafiya ta hanyar ƙarfi da kuma za mu sake mayar da Amurka da duniya zaman lafiya," in ji Trump a cikin wata sanarwa da ya bayyana Kellogg a matsayin manzo. Kellogg ya yi magana ta musamman da Muryar Amurka a watan Yuli game da hangen nesansa na kawo ƙarshen yaƙin Ukraine, wanda aka buga a matsayin wani ɓangare na littafin An American First Approach to U.S. National Security. A lokacin da ya ce bai gabatar da shirin ga Trump ba, ko ba shine mai bada shawara ba, amma ya ce shirin zai zama zaɓi ɗaya da za a yi la'akari da shi. A ɗaya ɓangaren kuma, da yawa daga cikin waɗanda Donald Trump ya naɗa da waɗanda yake shirin naɗawa na fuskantar barazanar tashin hankali da suka haɗa da barazanar mamai ta kiran waya, in ji kakakin zaɓen shugaban Amurkan a ranar Laraba. An yi wannan barazanar ne a daren Talata da safiyar Laraba, kuma jami'an tsaro da hukumomi sun ɗauki matakin gaggawa don tabbatar da tsaron waɗanda aka yi barazanar, in ji kakakin Karoline Leavitt a cikin wata sanarwa. Leavitt ba ta yi bayanin ainihin waɗanda suka auna ba, kuma ba ta yi ƙarin bayani kan yanayin barazanar da aka yi musu ba. Masu magana da yawun hukumar ta FBI da kuma ma'aikatar shari'a ba su amsa buƙatar yin sharhi nan take ba. Amurka na shaida Ukraine cewa tana buƙatar ta samar da ƙarin sojoji domin ƙarfafa dakarunta da aka kashe a yaƙin kusan shekaru 3 da take yi da mamayar Rasha. Tana mai cewa kamata ya Kyiv ta rage shekarun shiga aikin soja daga shekaru 25 zuwa 18. Bukata a yanzu ita ce ma'aikata, ɗaya daga cikin jami'an Amurka ya faɗa manema labarai a ranar Laraba. Ya ci gaba da cewa a gaskiya 'yan Rasha suna samun ci gaba sannan a hankali, kuma sun fara tura dakarun Ukraine a Kursk. Yankin Rasha da Ukraine ta kama a watan Agusta a wani harin da ya ba Moscow mamaki. Jami'in ya ce sama da 'yan Ukraine miliyan 1 ne ke sanye da kayan yaƙi a wannan lokacin. 'Yan Ukraine sun yi imanin cewa suna buƙatar ƙarin dakaru kusan 160,000, amma gwamnatin Amurka ta ce wataƙila za su buƙaci fiye da haka. Labaran duniya na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Amurka a birnin Washington DC.
To an jima kaɗan Sarfilu zai dawo da ƙarashin labaran duniya, amma yanzu za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu.
Hukumar zaɓen ƙasar Ghana ta ɗauki matakin takaita yawan kafofin yada labarai zuwa 12 kacal da za su shiga cibiyoyin tattara sakamakon zaɓe na jihohi a lokacin babban zaɓen ƙasar da za a yi ranar 7 ga watan Disamba. Lamarin da ya janyo suka sosai daga wasu 'yan jarida da masu ruwa da tsaki. Sai dai hukumar ta ce matakin na da mahimmanci sosai don tabbatar da tsari da kuma tsaro. Wakiliyar Muryar Amurka Hawawa Abdulkarim na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Bayan sanar da shawarar takaita damar manema labarai a cibiyoyin tattara sakamako na jihohi yayin zaɓen shekara 2024, hukumar ta ce gidajen jaridu 12 kacal za a ba su izinin shiga waɗannan wuraren, abin da ya haifar da damuwa daga ɓangarori daban-daban. Wakilan gidajen rediyo da 'yan jaridu masu zaman kansu sun bayyana ra'ayinsu kan wannan matakin.
Sunana Masud daga kasuwa. To yanzu nan media houses nan nawa ne international kuma nawa ne local, ba mu sani ba. Kuma yanzu haka sauran kwanaki 10 kawai a yi zaba. Yasa ta fito ta bar mu sani cikin me ake.
Sunana Jamila Umar. Yanzu haka ga muna neman EC nan ya fito ya gwada muna media houses da za su select, da za su zo su tsaya collation centers, ga su bar mu gane sunanakin wayan ga media houses.
Sunana Abbas Ayyub Baba Guni, ma'aikaci a gidan rediyo Amane FM a nan Accra. A gaskiya kan wannan sanarwa da hukumar zaɓe ta fitar abu ne mai kyau, amma da so samu ne hukumar zaɓe ta sake yin nazari yiwuwar za a iya faɗaɗa adadin 12 kaɗan.
Sunana Hafiz Lari ne ke da Hafiz TV. Gaskiya ra'ayi na, ina gan kamar inda sun buɗe abin, tun da sun buɗe accreditation, suka gan kamar media houses kaza suka cancance su yi wannan aiki, kuma suna da track record yi wannan aikin na elections.
Hukumar zaɓen ta bayyana cewa takaita damar manema labarai wani tsari ne na tabbatar da tsaro a cibiyoyin tattara sakamako. Hukumomi suna ci gaba da tattaunawa game da wannan batun, suna fatan samun mafita mai kyau, a faɗar mataimakin daraktan bincike daga hukumar zaɓen.
The EC believes that they have to be cautious in terms of the number of people that will be at the collation center.
Hukumar zaɓe tana ganin ya kamata ta yi takatsantsan dangane da adadin mutane da za su shiga cibiyoyin tattara sakamakon zaɓe.
Sometimes you get people collation center that they don't have any business going to the center.
Mafi yawancin lokaci ana samun mutane a cibiyoyin tattara sakamakon zaɓe da ba su da wani aikin yi a wurin.
The disturbances that happened in 2020, ensuring the kind of media is part of the principles of democratic practice.
Idan za mu iyakance yawan gidajen rediyo da za su tafi cibiyoyin tattara sakamakon, haka zai taimaka wajen tabbatar da tsari da kuma kiyaye doka da oda.
And the commission is not doing anything to negate that or to distort or to go against that.
'Yancin wasa labarai wani ɓangare ne na tsarin demokuraɗiyya, kuma hukumar zaɓen ba za ta ɗauki wani mataki da zai saba ko ya hana wannan hakkin ba.
The media are with us. They are part of the process. So, like the commission said, the commission has issued a statement. It's going back to the drawing to reconsider and look at the statement.
Manema labarai suna tare da mu, suna cikin wannan tsarin kamar yadda hukumar ta bayyana. Hukumar ta fitar da sanarwa cewa za ta koma ta duba wannan batun, don haka mu bar maganan a nan har sai hukumar ta sake fitar da sabuwar sanarwa.
So let's keep it like that until the commission comes out to reconsider and look at the statement. So let's keep it like that until the commission comes out.
Darakta na hukumar tsaro da zaman lafiya ta Musulunci IPASEC a taƙaice, kuma malami dan jarida mai bincike kan batutuwa a fannin harshe da ilimi, Dr. Muhammad Marzuk Abubakar ya ce idan aka bi tsarin demokuraɗiyya, wannan mataki da hukumar zaɓe ta ɗauka bai dace ba.
Ban zan kira shi siyasa ba. Na ce kaman abin da ta faɗin nan, in ka duba a turance, bai da munasaba da democratic conventions. Domin media yana cikin muhimmancin democracy. Bai kamata a limit media coverage ba. Kuma ba ka iya ka ce saboda wasu na misbehave ka kawo dokan da zai ci kowa. Ai collective punishment ne. The collective punishment is against democratic democracy, bai da ma'ana. A cikin adalci bai da ma'ana. A cikin aikin na abin da media bai da ma'ana. The more media ke magana, the more muke enhance the quality of accountability.
Kungiyar 'yan jarida ta ƙasar Ghana da ƙungiyar gidajen watsa labarai ta Ghana sun yi kira ga hukumar zaɓen da ta sake duba wannan matakin, suna mai cewa yana iya shafar gaskiya da amincewa da tsarin zaɓe. Yayin da Ghana ke shirin gudanar da zaɓen shekara 2024 dai, hankalin jama'a na kan hukumar zaɓe don warware wannan matsalar tare da tabbatar da gaskiya ba tare da yin barazana ga tsaro ba. Hawawu Abdulkarim Yankwaniya, Muryar Amurka daga Accra, Ghana.
To a gaida Hawawa Abdulkarim. Shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga ƙarashen labaran duniya.
Rundunar sojojin ƙasar Lebanon ta faɗi jiya Laraba cewa tana ƙara tura ƙarin dakaru zuwa kudancin ƙasar Lebanon domin taimakawa wajen sa ido kan sa'o'in farko na sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin mayaƙan Hezbollah da sojojin Isra'ila.
Tsagaitawar bayan shafa kusan watanni 14 ana gwabzawa ta bayyana galibi ana ci gaba da gwabzawa, amma sojojin Isra'ila sun ce sun yi lugudan wuta kan wasu ƙauyuka biyu a kudancin Labanan, Kiyam da Kafar Kila, inda sojojinsu suka buɗe wuta bayan gano wata mota a yankin da aka haramta zirga-zirga a Labanan tare da tilasta mata juyawa. Dubban mutanen da rikicin Isra'ila da Hezbollah raba da muhallansu ne suka yi ta kwarara kudu daga birnin Beirut kan tituna masu cunkoson jama'a, inda suke koma gidajensu a garuruwa da ƙauyuka. Da dama daga cikin sun lalace sosai sakamakon hare-haren Isra'ila. Ma'aikatar Baitulmalin Amurka ta akaba jami'an tsaro da na majalisar ministocin ƙasar Venezuela 21 da ke goyon bayan Nicolas Maduro takunkumi, saboda abin da gwamnatin Biden ta ce na adawa da demokuraɗiyya take haƙƙin ɗan adam da aka tafka tun bayan zaɓen ƙasar na ranar 28 ga watan Yuli. Tawagar ta haɗa da shugabanni 15 na rundunar tsaron ƙasar da 'yan sandan ƙasar da jami'an leƙen asiri da kuma babban daraktan yaƙi da leƙen asiri na soji, waɗanda a cewar wani babban jami'in gwamnatin ƙasar sun kai hari ga fararen hula da ba su je ba su gani ba domin murƙushe su da kuma ɗaukar fansa. A cikin wata sanarwa da ya fitar jiya Laraba, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce Amurka za ta sake ɗaukar mataki a yau domin ɗora Nicolas Maduro da wakilansa laifin yin zagon ƙasar tsarin zaɓe a Venezuela da kuma murƙushe al'ummar Venezuela. Daga ƙarshe, hukumar tsaron ƙasar Romania ta faɗi yau Alhamis cewa tana gudanar da bincike kan yiwuwar samun kutse a zagayen farko na zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a ranar Lahadi. Ɗan takara mai ra'ayin riƙau Colin Georgescu ya kasance kan gaba ga dukkan sauran 'yan takara da kusan kashi 23 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, duk da ƙuri'un da aka kaɗa kafin zaɓen. Georgescu zai fafata ne a zagaye na biyu na zaɓen da za a yi ranar 8 ga watan Disamba tare da 'yar takara mai ra'ayin mazan jiya Elena Lasconi, wacce ta zo ta biyu da kashi 19 cikin 100, kuma tana fatan samun goyon bayan 'yan takara masu ra'ayin riƙau da na masu sassaucin ra'ayi. 'Yan ƙasar Romania kuma za su kada ƙuri'a a zaɓen 'yan majalisar dokoki a ranar 1 ga watan Disamba. Kwamitin tsaro na koli wanda shugaban ƙasar mai ci Klaus Iohannis ke jagoranta zai gana a yau Alhamis ɗin nan domin yin nazari kan haɗarin da ke tattare da tsaron ƙasa sakamakon ayyukan jam'iyyun da ba na gwamnati ba, a cewa wata sanarwa daga ofishin shugaban ƙasa.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu sake komawa ɓangaren rahotanninmu. Jami'an kwastam daga ƙasashen Afirka ta Yamma da ta Tsakiya sun fara gudanar da wani taro a jiya Laraba a birnin Yamai na Jamhuriyar Nijar da nufin bitar halin da ake ciki a sha'anin shige da ficen kayayyaki don bullo da shawarwari a kan batun sauƙaƙa musayar bayanai a tsakanin jami'ai da samar da sassauci a harkokin kasuwancin ƙasa da ƙasa da yaƙi da fataucin haramtattun abubuwa da kuma ayyukan tabbatar da tsaro a kan iyakokin ƙasashen. Wakilin Muryar Amurka Sulaiman Mumuni Barma ya aiko mana da ƙarin bayani daga birnin Yamai.
Taron wanda ke gudana a ƙarƙashin hukumar Duwan ko kuma Kwastam ta duniya WCO ko OMD lokaci ne na yin waiwaye kan shawarwarin da aka tsayar a taron ƙwararru da ya gudana a Bamako a watan Mayun da ya gabata, a ci gaba da ƙarfafa matakan zuba ido kan ayyukan shige da ficin kaya a yankin Afirka ta Yamma da ta Tsakiya. Daraktan ofishin tattara bayanai na reshen hukumar OMD a yankin Afirka ta Tsakiya da yankin tafkin Chadi, Ibrahim Joli Anjimoli, ya bayyana mana mahimmancin haɗa gwiwa a tsakanin yankunan na yammaci da tsakiyar Afirka.
C'est justement pour permettre d'endiguer les fléaux de terrorisme qui peuvent transiter au sein de nos frontières.
Ya ce haɗa gwiwa a wannan fanni abu ne da zai taimaka a murƙushe matsalolin ta'addanci waɗanda ka iya tsallakawa daga wannan iyaka zuwa waccan.
Parce que vous savez que la particularité de la douane, c'est de contrôler la liberté de commerce international. Et vous savez que la liberté est une liberté qui peut également faire passer des mécanismes de déstabilisation des États souverains.
Ababen sayarwa misali akan fita da su daga wannan yanki zuwa wancan. Alhali 'yan ta'adda na iya amfani da wannan hanya don shigar da kayayyakin da za su cutar da jama'a.
Et dans les mécanismes, nous avons des marchandises parfois, des marchandises qui peuvent servir au bien de consommation.
Saboda haka haɗa gwiwa a tsakanin yankunan biyu na da mahimmanci.
Ce sont les mêmes marchandises qui sont utilisées par des terroristes.
Wannan yunkuri na la'akari da buƙatar shigar da hikimomin zamani ta yadda za a sauƙaƙa musanyar bayanai a tsakanin jami'an duwan na ƙasashe daban-daban.
Rabi'u Guzaye na daga cikin daraktocin hukumar kwastam ta Nijar DGD.
Zamanin da muke ciki zamani ne wanda ake aiki sosai da harkoki na yanar gizo. Kenan akwai abubuwa hulɗa da yawa waɗanda muke yi daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa. Dole ne in kun ka gani wani abu wanda ba ku gane mishi ba ya hito daga wata ƙasa, kuna iya ku taɓa waɗance ne ku ji yaya ne harkokin nasu suke, saboda akwai intérêt da yawa waɗanda ke kumshe cikin hulɗa tsakanin ƙasa da ƙasa.
Mataimakin shugaban kwamitin haɗin gwiwar hukumomin Duwan na yankin Afirka ta Yamma da ta Tsakiya AOC OMD, bugo da ƙari shugaban hukumar Duwan ta ƙasar Mali, Amadu Konate, wanne ya fara da tunatar da mahalarta akan mahimmancin taron na 29, ya gargaɗe su akan buƙatar su nutsu domin bullo da shawarwarin da za su ƙara inganta sha'anin shigi da ficin kaya a wannan lokaci na fuskantar barazanar tsaro.
Chers experts, me fondant sur votre engagement habituel et votre constante détermination.
Dillalan shigi da ficin kaya a tsakanin ƙasashe da suka halarci bikin buɗe taro a matsayin baƙi sun bayyana fatan ganin zaman ya kula da matsalolin da suke fama da su a kan iyakoki, kamar yadda sakataren ƙungiyar su Habibu Gado ke bayyanawa.
Kasan ana yi interconnection, kamar kaya tun yana Lome ko Cote d'Ivoire ko Senegal ko ma Burkina ne, an san mine cikin kayan. Kenan in ya zo bai kai a yi dogon bincike da yana bata lokaci.
A kowace shekara ƙwararru kan harkar kwastam na waɗannan ƙasashe kan haɗuwa sau biyu don tantaunawa game da tafiyar ayyukansu. Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ce za ta karɓi bakuncin taron farko a shekarar 2025,